Kafin zuwan musulunci, Ƙur'ani ya ba mu labari gurare da yawa. Tarihi ya tabbatar da haka cewa kafin zuwan musulunci, mace a duniyar da ba a ɗauke ta ma a matsayin mutum ba. Ana ganin ta wata matsala ce a cikin rayuwa. Har Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa idan aka haifa wa mutum ya mace, yana shiga damuwa, yana shiga baƙin ciki, yana tunani a ran shi, wai shin wannan yarinya da aka haifa mishi ya kashe ta ne ko ya binne ta da ranta ko yaya zai yi? Allah subhanahu wataala yake ce mana wa idza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa ɗayansu bishara cewa matar shi ta haifi ya mace, Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan, zaka ga ya wuni fuskan shi ta yi baki, ya murtuke, ya shiga damuwa, wa huwa kazim, yana cikin baƙin ciki. Meye dalili? Saboda matar shi ta haifa mishi ya mace. Ya tawara min alqawm, ko zai dinga rarrabewa wa mutane, bai iya shigowa cikin mutane kai tsaye. Idan ya ga mutane sai ya dinga rarrabewa, yana ɓoyewa, dan me? Kar ma a ce wani ashe matarka ta haihu. Yana baƙin ciki, ya tawara min alqawm min su'i ma bushira bi, saboda munin abin da aka mai bishara da shi. Yana tunani a ran shi, a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, shin wannan bishara da aka yi mai na wannan yar, zai riƙi wannan yar ya riƙe ta ne a matsayin wulaƙanci, yana ya riƙe ta amma a wulaƙance, am yadussuhu fit turab, ko kuma ya je ya haƙa ƙasa ya birne ta a cikin ƙasa. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun, kai abinda suke hukuntawa yayi muni. An samu a jahiliya da yawa, wannan bai tsaya a tunani kaɗai ba, da yawan mutane sun aikata haka. Idan aka haifa musu ya mace, sukan je su binne ta da ranta. Ƙur'ani ya gaya mana ranar ƙiyama za a tambaye wasu mutane ga yaran da iyayensu suka kashe su suna ƙanana, ‘ya'ya mata. Allah zai tattara su, a kira iyayen a ce ku tambaye su. Wa idhal mau'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah ya ce fa idhal mau'udatu su'ilat, kun ga wanda aka kashe ta da ranta, Allah ya ce za a tambaye ta bi ayyi dhanbin qutilat, da wani zunubi ne aka kashe ta, a laifin me ta yi, wacce ma bata girma ba balle a ce ta iya ɗauko wasu laifuffuka da za a ce ta cancanci a kashe ta. Tun tana ƙaramar yarinya mahaifin zai ɗauke ta ya kai ta bayan gari, ya haƙa rami, ya jefa ta a wannan ramin da ranta.